بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله شكر لله وثناء لله. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, yau muna darasi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wato sharhi na Muktasar na Sheikh Abdulrahman al-Akhdari. Darasinmu da ya gabata mun yi darasi dangane da abin da ya shafi shimfiɗa ko in ce muqaddima, sannan wane ne wannan mujimin malami wato shi Abdurrahman al-Akhdari, da kuma abin da wannan littafi nasa mai albarka ya kunsa dangane da abin da yake na bayyanar da tsarin kyakkyawar rayuwa da kyakkyawar ibada ga wanda aka kira shi mukallafi, wato wanda ya zama balagagge shekarunsa sun kai, wanda yake kuma albaligul aqil, balagagge ne shi sannan kuma akwai hankali a tare da shi. Wannan ne yake tabbatar da cewa alƙalami ya hau kansa. Idan ya yi abin alkhairi za a rubuta masa alkhairi, ya yi abin laifi saboda haka za a zana masa yanzu ya aikata laifi. To wannan shine abin da ya gudana na wancan makon da sauran bayanai da suka biyo dangane da yadda za mu fahimci wato abin da shi malam mai sharhi ya ɗauko dangane da wannan littafi ƙasaitacce, littafin da ƙasar Hausa suke alfahari da shi bisa ga tsari na gudanar da ibadarsu. To idan muka sake ɗaukowa daga farko ba da Bismillahir rahmanir rahim, awwal ma yajibu alal mukallafi ya ce tashihu imani. Farkon abin da yake wajaba akan baligi ya ce shine inganta imaninsa. Wannan wani abu ne da za mu sake kallonsa, wato shi baligi wanda aka ce shekarun nan nasa sun kai, mun yi bayanin adadin shekaru ɗin nan ko kuma yanayin abin da zai iya bayyanar da balaga ga namiji da balaga ga wadda take mace ce. To idan suka kai wannan lokacin kuma ga hankali ya samu, to wajibin abin da yake kansu na farko shine sani fi haƙƙin Maulana Jalla wa Azza, sani game da haƙƙin wato Ubangijin mu subhanahu wa ta'ala. Me haƙƙin Allah? Ka zama baligi baka san haƙƙin Allah ba, ka zama mai talasu ruwai ko? Eh, to ai sai dai Aisha ne kuma. Dole kamar yadda malam a gaban ma zai bayani, wato shi kafin ka san Allah, kafin ka bauta ma Allah, to ka san waye Allah. Saboda ai in baka san shi ba, to ya za ka bauta masa? Zai wahala ko? Yawwa. Kuma shi sanin abu shi yake baka damar ka ga ka yi shi cikin sauƙi. To mai raba ma masani da jahili ne? Ilimi ko? Yau ka san abu, idan ka san abin to ka huta. In ko baka sani ba to an samu matsala, jahilci ya bayyana kenan. To wannan jahilcin shi ake ƙoƙarin san a guje masa. To wajibi ne akan shi baligi ya san haƙƙin Allah subhanahu wataala da abin da ya zamanto wajibi tilas na haƙiƙa wanda ya kamata mutum ya doshi Allah subhanahu wataala da shi. To haka nan kuma ya san abin da yake na haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutum ya san wannan, insha Allah rayuwarsa za ta tafi yadda ya kamata. To kuma mu sani daga dai abin da ya danganci shi baligi ɗin nan, shi tun da malam ya ce ma'amuru bi tashihil aqaid, wato an umarce shi da ingancin aƙidarsa. Aƙida wannan abin da yake ɗarsuwa a cikin zuciya, zuciya ta ƙudurce, ga 'yan majalisar dattijai, ga na wakilai, ga na jihohi, sai a ce sun yi ƙuduri ko sun yi wani abin da yake zai zamanto zuciyar gudanar da al'amuran mulki ta yadda za a tafi da al'umma.
Ko? To kai kuma a zuciyar nan taka, to sai ka ƙudurce yadda imaninka zai inganta. Idan babu imani, to ya kusan ba komai, ko? Yau komai zai iya salwanta saboda mai idan babu imani. To wannan aƙidar ita ce ma'ana ta ka ƙudurce da kaɗaitar Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yadda yanzu shi kaɗai za ka bauta a matsayinka na balagagge, ba za ka bauta kuwa ba sai wa? Sai Allah. Allah nan ya za a yi kasan shi ne Allah, shi ne wanda ya sama, shi ne wanda ya ƙasa, ko? Shi ne wanda ya abin da duk yake cikinsu, ko kuma abin da yake na tsakankanin saman da kuma ƙasa. Shi yasa ai ya faɗa cewa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli, sai ya ce wan nahari la ayatin li ulil albab. A cikin halittar sammai da ƙasai da sassaɓawar dare da yini, to sai ya ce lalle akwai wato ayoyi, amma fa ga ma'abota hankula. To kaga nan ma baligin wanne mahaukaci ake magana da shi? A'a, kun ga da mai hankali ake magana. To akwai lalle abin lura matuƙa ƙwarai da gaske. Kulin zuru ma za fi samawati wal ardi, duba ka gani menene wanda yake a cikin sammai da ƙasa ne. Haka afala yanzuru ila al-ibli kayfa khuliqat wa fi anfusikum afala tubsirun. Suna nan waɗannan ayoyin jibge wanda duk gashi nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su. To wajibin shi balagagge ne ya yi ƙoƙarin ya san Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan sai ya ba shi damar yadda zai bauta Allah subhanahu wa ta'ala, ya san haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan ma sai ya tabbatar da shi akan abin da ake buƙata. To in Allah ya yarda, ibadarsa za ta inganta, mu'amalarsa za ta inganta, zamansa lafiya zai tabbata, gudanuwar al'amuransa to sai su zama na cewar wadihan, a bayyane, babu wani abin da ya koyi gare ka. To abu na gaba shine mala ya ce mana thumma ma'rifatu, sannan ya san ma yuslihu bihi, abin da zai inganta da shi na fardu ainihi, na farillansa na ainihi. An san farilla ainihi? Ba sani ba? To togiya aka yi? To farilla ta ainihi shine ayyuka na tilas wanda in ba ka yi ba, ba wanda ya isa maka. Wani ba zai ce ya ɗauke maka ba. Je ka ne maka sallah.
Sallah aiki.
Je ka ga Ramadana na tankarowa nan da wata 2 ko ƙasa da wata 2. Ce kar ka ji komai, sha kuruminka. Eh, zan maka Malam Ibrahim.
Ba zai yi ba.
A ba zai yi ba. Eh? Na ɗauke maka. Kun ga ba zai yi ba. To haka idan zakka ce, wa zai yi? Kai da kake da dukiyar, amma wancan zai zo kai da kuɗin, ni kuma da fitan maka da zakka? To amma yanzu da za a zo a ce shi kenan an yi mutuwa, sai ba a gani wajen jana'iza ba, amma ga wasu sun je, ya zama dole a kaina?
A ba zama ba.
Wannan shi ake kira fardul kifaya. An gane? Wani sai ya ɗauke maka wannan. Amma wajibin da yake kan balagagge, in ji malam, sai ya ce lalle ya san abin da zai inganta masa farillansa na ainihi, farillansa na dole, abin da da kansa zai yi, ba wanda ya isa ya wakilce shi a cikin, ba wakilci. Kun ga ko aure ma a ina wakilcin yake? A karɓowa ko?
Karɓowa ne.
Sai ce ya karɓa maka da zummaka. To amma wajen zama da mata ba
Na
zai wakilce ka? To kaji, wata rana an taɓa yin abin nan a bita ta kurame a nan Kano ba, ta kurame aka shirya musu, da yake da suna yi duk shekara-shekara haka, sukan yi gangami su zo su taru a kirawo manyan malamai su zo su ba su wato darussa ta yadda za su samu ƙaruwar ibada. To sai wani ya yi tambaya a cikinsu. Tambayar da ya shi ne yana tambaya dangane da babansa ne lokacin da zai yi aure, sai uban suka yi kuɗi-kuɗi. Ya ce da uban ya taimaka masa ya bashi kuɗi. Uban ya bashi wani ɓangare na kuɗi, shi ma ya ba da wasu kuɗaɗen, sai aka je sai aka yi aure. To shi kuma uban da aka yi auren, sai ran nan shi kuma ya zo zai shiga ɗakin amarya, sai yaron ya tare, sai ya ce ba zai shiga ɗakin amarya ba. A Sai ce za a ce ba zan shiga ba ni ma da kuɗi na a ciki. To ya ɗauka haɗa ka jari ne ko? To shi ne yake tambaya, to yanzu wannan abun da uban ya masa yanzu daidai ne? Malai ya ce a ba a haka ko? Wannan sai dai a garin gaba gaba. Yawwa, amma ba daidai ba ne. Idan rance ka bashi matarsa ce, idan kyauta ka bashi matarsa ce, in ce kai je ka lissafo duk abin da ya shafi aurenka na ɗauka, to kuma daga baya kuma sannan dan ya bayar kuma ya zo ya ce shi ma yana da haƙƙi akan wannan matar, a'a, wannan ba za a yi maka wakilci ba, babu wani wakilci. An fahimta ko? To wannan farillai na ainihi sai mala ya ce ka ahkamin sala, kamar hukunce hukunce na sallah. Sallah ba haka take kara zaba ba, tana da hukunce hukuncenta, tana da sharuɗanta, tana da abin da ake kira wajibai, abubuwa na dole na tilas tilas dole a yi su. Duk sallah tana da wannan. To ya kamata a san su. Me farillan sallah, me sunnonin sallah, menene mustahabbai na sallah, me za a yi sallan nan ta saitu tsaf lafiya lau, me za a yi sallan nan ta gurgunce ta samu matsala, me za a yi ba ma gurguncewa ba, tunda in ta gurgunce ai wanda ya gurgunce ana ɗora shi ko? To in ta karye a hanya, ba fa karyewa ta wadda za ta kawo karyewa alwala ba. Idan alwala ta karye to wannan ta ruguje gaba ɗaya. To ka san menene zai ja maka wato rafkanuwa tana iya gyaruwa da raka'o'i guda biyu wanda yake ko kabali ko ba'adi ko yawwa. Wannan duk bayanansu yana nan tafi insha Allah a gaba. To amma tare da haka lalle ya kamata tun farko mutum ya sani cewar meye idan sallan nan ta samu matsala, kai ne da farar rigarka yanzu sai wani abu ya dasa a kanta, ko yaya da an kalli farar rigar nan sai an gane akwai matsala a jikinta. Me za ka yi yanzu ka yi maganin wannan matsalar? Ka wanke, madalla. To tun da za a wanke kuwa kaga shi kenan, to sai ka wanke sai ta inganta. To ka san yadda za ka gyara sallarka, ka san menene zai janyo kana yi sallar nan ta tashi daga aiki, ta tashi daga aiki. Za ka tafi a sifili ko a zero, ba ka da komai, kai ma ka sani domin me sallar nan ta samu matsala gaba ɗayanta. To wajibi ne dole baligi ya yi ƙoƙarin ya san wannan da ɓangaren hukunce-hukuncen sallah. Sallar nan ba ita ce babban lamari. Musulmi baya sallah sunansa musulmi? Da ya bar sallah kawai shi ke ne watsar da ya ce shi ba zai yi ba. To kuma da Allah, al'ahadu alladhi bainana wa bainahum shi as-sala man taraka faqad kafara. Alƙawarin da ke tsakaninmu da su sallah, duk wanda ya bata ya kafarta. Sallah tana da muhimmanci. Awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah kenan. Farkon abin da za a fara yi wa hisabi da shi ranar alkiyama ita ce sallah. Idan ta gyaru ta inganta, faqad aflaha wa anja, mutum ya rabauta ya tsira. Amma fa wa in fasadat, idan ta ɓaci, faqad khaba wa khasira, mutum ya taɓe ko mutum ya yi hasara. Allah ya kare mu. A ce ka zo duniya a maho, ka koma a wofi, to Allah ya tsare. Duk abin da za mu yi, wallahi ka tabbata ibadan nan da Allah ya dora maka na dole, to wallahi ka tsaya ka ga cewar ta gyaru, ba kai wasa da ita ba, ba kai wasa da ita ba. Musamman sallah, sallah ba wasa da ita. Idan fa sallah ta yi kyau, to fa za ka ci alfarma da izinin Allah. Sauran abubuwan ka za ka ga gaba ɗaya suna ta tafiya cikin sauƙi. Amma sallah fa ba ta yi ba, a ka sha lissafi kuwa. A ƙwarai da gaske, dogon lissafi. Allah ta'ala ya datar da mu. Shi yasa ake matsawa ɗin bayan Allah, kowa ya tsaya ya ilimi, ai karatu, a yi karatu. Abinda baka gane maka tafi ka je ka tambayi malami. Kada ka gamsu da kanka kawai shikenan yanzu bari yin googling, na yi googling in farallan sallah, sunnonin sallah, babu laifi wannan dan kayi don neman ilimi, ana bincike. To amma ɗauki littafi ka tafi ga malamai nan jirgi wallahi a cikin soraye. Wannan kuma littafin dama littattafai ne na cikin soro. A shi nan ga sana islamiyoyi, ga sana a masallatai, Mutum ya tafi ya je ya san ibadarsa. To bayan hukunce-hukuncen sallah, mala ya ce wadda harati, da kuma tsarki. Tsarki, to duk da tsarki kun san ya kasu kaso na guda biyu. A ma'ana akwai tsarki wanda yake na jiki ko da harkar jasad na badal, akwai kuma wanda yake na qalb, na zuciya. Kafiri shi yanzu ai ba tsarkake yake ba gaba ɗayansa ba. Eh, to amma musulmi kaga abin da zai ƙoƙari, wannan daudar ta jiki wadda take fita ta kafofi guda biyu, ko ta gaba ko ta dubura, saboda haka zai kawar da su. To wannan tsarkin da ake yi wajibi ne, dole ne mutum ya yi ƙoƙarin ya san me hukuncin da yake cikin harkar tsarki. Akwai tsarki da ruwa, akwai tsarki da wani abin ruwa, tsarki da hoge ko? Yanzu ka rasa ruwa, to ya za ka yi? Dole ya kamata ka san wannan. Kuma ruwan wani iri ma, shi kansa ruwan ai kala-kala ne. Akwai ruwan da za ka sha, amma kai ba za ka yi ibada da shi ba. Yanzu za ka ɗauko ruwan Lipton, mai sunansa? Ai ruwa ne ko? Duk inda ka saka wani nau'i na ganyen shayi da ya rime shi, yanzu kana kallo kai za ka ce a'a, wannan ai ruwan shayi ne. To yanzu saboda Allah sai a ce ka je ka yi alwala da shi, zai yi? Kun gaba zai yi ba. Yawwa. To wannan abubuwan wajibi ne mukallafi ya san wannan. Kana baligi baka san wani ruwan da ya kamata ka yi amfani da shi ba. Yanzu ɗanɗanansa ya canja, yanzu launinsa ya canja, yanzu abin nan ƙanshinsa ya canja. Duk ka san wannan, ka san wannan. Da wani ruwan za ka je ka yi tsarkin, da wani ruwan za ka je ka yi alwala, da wani ruwan idan wankan ibada ya kama ka, da wani ruwa za ka yi amfani. Wannan da ya kamata mutum ya san wannan. Amma yana zaune da an tambaye shi ya ce wallahi ban sani. Kuma wani abin ƙarin wani takaici shi ne kamar yadda malamai suke ta magana da jan kunne mutum ya fahimta. Kar ka zo kana ibada amma kamar ra'aitan nas, wato harkar gado kenan.
Wajen ana yi.
Ina yauwa ni tun da na taso alhamdulillah, kuma gashi za ka gan shi ba fes, alwala ta yi kyau, kuma sallan ya zo ta yi kyau, amma yanzu aka zo aka ce da Allah rarrabe mana,
Ganin ana yi.
ya ce a to ni ma ne ai hakan ne take ne ko? Eh, to kun ga ba ilimi kenan, da ki da kaya yake yi, ina kuskure yake bai san kuskuren ba, shi dai kawai da tunda Allah ya taimake shi yanzu tsaf. Ko mota ce ba za ka je yanzu ka je, wallahi in baka san dokoki ba sai kai ta shirme. Zai ta kawancewar yanzu tabbas motar nan ya koye ta kuma shi kaɗai, ba wanda ya koya masa. To amma bayan da ka koya ka tafi ka je ka san me ka'idoji. Yanzu ya zo kwana an sa alamar wannan fa sharp bend ko? To amma ya ɗaɗaro mota da gudu, ko an nuna masa alamomi nan da ɗan wani taƙi kaɗan za ka iya cin karo da kaza. Shi bai lura ba, bai san wace hanya ce yanzu nan akwai wata alama mutane na wucewa ko kuma shanu suna tsallakewa ba, duk bai sani ba. Kun gane haɗari zai je faɗa. To duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce lalle ilimi ya yi aiki a kansu. To tsarki babban abu ne wajen gudanar da ibada, wanda insha Allah bayani akan tsarkin duka yana nan tafe a gaba da izinin Allah. Allah ya raya mu, to a gaba za mu samu. To abu na uku da malam ya kawo ya ce wasu yabi da kuma azumi. Lalle ka san hukunce-hukuncen azumi. Ga azumi nan na tafe, kawai da ka kake zaune, kai dai aka ce an ga wata, ko ka yi rigima da mutane ka ce kai yaushe aka gani, ko aka ce an gani ya ce a na rediyo ne, wai fa duk shi bai shirya ba ne. Ko kuma in ma ya shirya ɗin, kun san ranar aka ce an ga wata, to rana sai ya ce bari sai ya yi wa cikin sakat, saboda ka san gobe da rana ba za a ci ba. Yau ba wai dukan ƙarshe zai yi. Sai ka ce wani wata harkar wasa na bal ko ce zai yi dukan ƙarshe yau, duk abin da ya gani kuma in ya zauna sai ya ci, sai ce ka san gobe bakin arfe yake. To ba wannan za ka kalla ba, ka kalli yanzu gobe idan Allah ya kai mu za a shiga ibada, nan da wata 2 za a shiga ibada.
Me ka shirya, me ka sani game da wannan ibada taka? Me azumin? Kawai azumin shi kenan, ka wuni kawai baka ci ba? Ya kamata ka san me hukuncin da yake kai. Ya kamata ka san me zai inganta maka azumin ka Allah ya karɓa. Me za ka yi saboda haka nan ma azumin ka zai iya samun matsala. Me aka ɗauke maka? Me babu matsala? Me dan yanzu idan ka tashi za ka yi tafiya a lokacin Ramadana ne in baka yi azumi ba, kun gani baka da laifi saboda me za ka yi tafiya. A matar da take haila ko take ta haihu tana cikin jinin biki da sauran abubuwan da Allah subhanahu wataala ya sa ya ɗauke mata azumi sai bayan sallah ta rama, to ya kamata duk ta san irin waɗannan abubuwa. Me in na yi amfani da su babu wata matsala, kamar da za ka ga an zo yanzu ana magana ko asuwaki ko brush ko da sauransu. To shin ya azumi da can ma hatta turare ce a mutum yanzu ya saka turare, to duk da yawa ban san wannan ba, san wannan ba, ko allura da ake yi ko kuma gasu birjik. Ya kamata mutum duk ya san irin waɗannan wato abubuwa. To da wannan ne idan muka dunkule don muka kalli waɗannan abubuwan da malam ya ambata na ma'arifatu ma yasluhu bihi fardu ainihi ga ahkamis sala wa tahara wa siyami, da malam ya ba da misalai da su na hukunce-hukunce na waɗannan abubuwa na farillai na ainihi, kamar ita sallah, kamar tsarki, kamar azumi. To mu sani waɗannan ayyuka na ayyukan gabbai a cikin da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala, to kada mu yi wasa wajen barin sharaɗin da yake kansu. Wajen barin sharaɗin da yake kansu, domin barin sharaɗin da yake kansu shi zai kawo su ƙi samun ingantuwa. Shi kuma malam ya ce abin da zai inganta maka, abin da zai sa ka samu nasara. Ka zauna a aji ba ka yi karatu ba, kana son ka ci jarabawa, za ta ciwu?
Ba ma ne.
Shi ya fi kowa dogon wuya a cikin aji, saboda me? Leƙe-leƙe, ko ya hango na wancan, ya hango na wancan, ko ka je yana zungurin wani, ko kuma yana tura wani kafa ta ƙasa. Wai in ya gama nasa ya daga masa. Idan kuma aka yi rashin sa'a shi ma bai yi karatun ba, don haka da ufa ɗalib wal matlub. Wani ya sama sai ta zo ta daki ta ƙasa, sai ta fashe, shikenan. Ai ka san babu daƙiƙancin da ya wuce ka zo ɗakin jarabawa amma wai ka dogara da wani. Ƙwarai kuwa, ya dogara wancan ai mai ƙoƙari ne shi. To ita kuma jarabawa haka take ba. Sai a zo ranar jarabawar sai ka ga shi bai ci ba. To kawai abin da za ka yi shine ka je ka samu sani. To wajibin abin da yake da akwai kenan na wannan sanin, domin me da wannan ne mutum sai ya samu ɗaukaka da bi fadlillah, da falila ta Allah tabaraka wa ta'ala, ta yadda zai samu ɗaukakuwar darajar wannan abin da ya zo ya aikata. To sai da wannan. In babu wannan to zai zama na cewar ya tafi a me a aikin banza, ya tafi a maho, saboda haka bai yi masa wani amfani ba. To a ƙarƙashin wannan dai mu sani cewar ita ibadan nan ƙarfinta ya kai, matsayinta ya kai. Kamar yadda na kawo mana ne wancan makon, Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu, ya halicci mutum, ya halicci aljan, to mu aka ɗora wannan ibada. Sai Allah ya ce da mutum da aljan ɗin bai halicce su ba sai dan me? Sai dan bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadar ita ta kawo, ba mu zo don mu cika ciki da abinci ba. Dole ni ina son sai na yi teba, ko jikina sai ya shana, ko jikina sai ya haska. A an kawo na an kawo ka saboda bautar Allah. Sannan idan muka gama kuma aka ce mai da mu za a yi, thumma ila rabbikum marji'ukum, ko zuwa ga ubangijinku za a mai da ku. Daga nan kuma fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, sai kuma ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ba wanda zai kai kansa da kansa, sai wanda kawai ya fitsarewa waye shedan ya fitsare marka, shi ne ya shiga talauci, ya shiga bala'i, ko ba shi masa yawa, ko yana ganin a'a shikenan, sai ya zo sai ya ce ya rataye kansa, ko ya samu wuka ya ce ya yanka kansa. Wannan tantagaryen mahaukaci ne. To kai yanzu wahalar duniyan ma ba kai haƙuri da ita ba, to ta lahira ce za ka je kai haƙuri da ita? Wa ya santa? A An ba mu labari. To kuma daga inda yi wannan yanzu ya rusa lahira. Saboda yadda hanyar da ya biya kashe wannan kan nasa, kun ga idan ya tafi lahira kuma haka zai je ci gaba da yi. To ashe babu ba riba kenan. Ba riba. Duk wanda yake tunanin yanzu ya kashe kansa ya tafi, in ya je can za a samu sauƙi, to ba sauƙi. Ka zauna a ci gaba da gwagwarmaya, ba kai kaɗai ba ne, yau gare ka, gobe ga waninka. Idan ka ji ana faɗin masu kuɗi ana jera su, to kawai ba maganar hasada, ba kyashi, ba maganar ni Allah ni kaɗai na rage, har yanzu ba a tuno da ni ba. Banda abin ka inda zai na da tafi ko? Wataƙila an zo dab da kai ɗin ba, to kuma sai ka fara surutai wanda ya kamata ya inni ne tsallake shi ko kuwa? Allah kuwa. To ana tafi ana tafi an ce ka yi haƙuri. Haƙuri aka ce mai tattara rabo ko in ji Bahaushe. In dai za ka yi haƙuri, to in Allah ya yarda za ka tarar da abin da kake nema. To sannan a hankali sai a samu abin da ake nema ɗin. To wannan ibadar mu lura da ita, tana da matuƙar muhimmanci. Ita ta kawo mu, ita za mu kula da ita, mu tsaya mu jajirce mu bakin ƙoƙarinmu wajen cewar mun yi ibada kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son mu yi ibadan nan. To idan mun yi yadda Allah yake buƙata, to kuma riba ba ta samu. Allah shi yake ba da ladan nan. Saboda haka Allah zai ba mu lada akan yadda muka tsaya muka yi abin da ya dace, mun bi umarnin Allah, mun bi umarnin wanda ya aiko biye a cikin talakai, annabin rahama, annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka za mu samu inganci da kuma dacewa. To saboda mun san yanayi na lokaci, idan muka ce za mu shiga gaba ta gaba kuma, to ita ma kuma za ta ɗauke mu da ɗan nisa da kuma rata. Lokacin ya cika ne? To ala ya halin ina ga a nan ya kamata mu dakata. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, to sai mu dora kuma daga inda muka tsaya. Wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.